Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da shigowa sashen Gari ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muhammad Abubakar sunana, tare da abokiyar aiki Za mu kasance tare da ku a cikin shirin kamar yadda aka saba, kuma a yau shirye-shiryenmu za su karkata ne ga abubuwan da suka shafi sana'o'i da ma dogaro da kai.
Naomi David.
Naomi, barka da wannan lokaci.
Barkanka da shigowa. Ka shigo lafiya? Ya naga kana murmushi ne.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Eh to, ai kin san tunda an dan samu hutu na ƙarshen mako aka shigo zaka ga jiki sawai.
Gaskiya ba laifi. An dawo fresh.
Na san kila tunda yanayi ne na zaɓe yanzu kin cike ba za ki ringa tafiye-tafiye ba.
Gaskiya wannan Ya gaskiya na rage yawo, sai ranar da za a yi zaɓe dai zan fita dai in kada kuri'a ta in koma gidan zauna.
Baki je ko ina ba. Wannan idan baki je ba ma zan iya cin ki tara saboda Yawwa, kin san lokaci ne da ya kamata a ce mutane sun ƙara farga, kuma yanzu mun shigo satin gadan-gadan.
A zan je, zan je. Sosai ma kuwa.
A wannan makon za a yi zaɓe idan Allah ya kai mu, wato a ranar Asabar mai zuwa kenan.
Allah ya kai mu.
Yana da kyau a ce mutane sun ba da, wato sun mai da hankalinsu musamman wajen ganin cewa an sami zaman lafiya a irin wannan yanayi da ake ciki.
Gaskiya, kamar yadda Bobby Hai da Nomi suka ce a yi zaɓe Banda dambe.
Amma banda dambe.
To a je a kada kuri'a a koma gida a zauna a jira sakamako.
Kwarai da gaske.
Gaskiya.
Ana ta samun wayewar kai a kin san dama ita demokradiyyar ta shigo, ana tatata ne, ana tafiya ana ƙara samun wayewar kai, mutane suna ƙara fahimtar cewa tashin tashina ba ita ake buƙata ba.
Ba shi da amfani. Sosai.
Wato a fahimci juna ma, kuma ka gane cewa wannan da ra'ayinsa, kai ma da ra'ayinka.
Da ra'ayinka.
Ita haka siyasa take a ƙasashen da suka ci gaba, abin da muke gani kenan, kuma mu ma haka ya kamata a ce muna yi ko da yaushe.
To mu dai fatan mu dai Allah ya kawo ranar, kuma Allah ya sa ya zo ya wuce lami lafiya.
Amin summa amin.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, bara mu je shirinmu na farko, wato shirin rahoto. Idan kun shirya, ga rahoton mu na wannan rana.
Yaɗa jita-jita wata aba ce take tasowa tsakanin al'umma.
Sai ku biyo mu a cikin wannan rahoto don mu ji daga bakin
Duba ga mahimmancin da aikin hannu yake da shi, ya sa gidan adana kayan tarihi wanda aka fi sani da Gidan Makama a jihar Kano da wata ƙungiya mai zaman kanta wato Waƙaf suka yi haɗin gwiwa domin tallafawa da kuma horas da matasa mata domin samun ayyukan da za su dogara da kansu. Sai ku bi mu a rahoton namu na yau don ganin yaya abubuwan za su kasance.
An ba da wurka da dama, an koya sana'o'i kala-kala, an koya su gyaran jiki, su kwalliya, su man shafawa, sabulai, sabulan wanke kai.
Na koyi abubuwa da dama kamar su man shafawa, man kitso, shampo da turare da gyaran jiki da make-up, kayan kwalliya.
Gaskiya na koyi abubuwa da dama kamar su kayan kwalliya, man shafawa, man kitso, man gyaran jiki, turare da dai sauransu.
Kowacce ta riƙe ta, ta ɗauke ta a ba mai mahimmanci wacce ta ringa ji a ranta wannan sana'a za ta iya mai da ita komai. Abin sha'awa ma akwai ɗalibar daga ciki da har an bata yanzu kwangila ta yin basilin guda 200 na biki. Wannan mu abin sha'awa ne a gurinmu kuma abin jin daɗi. Don haka muna so kowace a cikin ku ta riƙe wannan abin da ƙarfi da girma, ta ƙoƙari ta yi abin yadda ya kamata, wanda zai taimaka mata a rayuwarta ta gidanta na gidan aure, da kuma ko da ba ta yi auren ba za ta samu abin da za ta ringa yi.
Eh, insha Allah ina ga dan har yanzu ma na fara da aka koya an bani zan yi pieces da yawa na man shafawa.
Abin da nake gani, in Allah ya yarda, in Allah ya ba mu iko da dama, za mu dinga yi muna sayarwa domin mu samu abin kanmu, ba sai mun dogara da wani ba.
Insha Allahu zan samu, zan bi da idan nayi abubuna in inganta su yadda za su bi su mutane kiga suna so har in samu abin alkhairi a kan shi.
Gaskiya a babban ra'ayina, tun kafin na zo gidan nan a fara koya mana make up, ni ina ƙaunar kwalliya, ko dan ban yi wa wani ba na yi a fuskata na ga na yi fresh, ina son kwalliya. Sannan kuma na zo da na zo aka ƙara ƙarfafa min gwiwa akan na daɗa riƙe wannan sana'a.
Gaskiya gashi nan shine dai wanda muka yi man kitso, amma gaskiya ni na fi so ma in buɗe ma kamfani na kaina, sabida wallahi ina son man kitso sabida in dinga gyara kaina.
To matsayina a wannan taro, an gayyace ni ne ƙungiyar Waƙaf Foundation saboda sun san ina da skill na koya kwalliya.
Na zo na koyar da ɗaliban nan har kuma na tabbatar da cewa sun samu horo mai inganci da za su iya dogaro da kansu.
Gaskiya ina kira da duk wata mace ta tashi, ba ma mace ba, kowa, ko mata da maza, ta tashi ta nemi sana'a, don sana'a abin da za ka dogara da kanka ne ko da ka yi karatu.
Ina yi wa 'yan uwana da su tashi su nemi sana'a, saboda ba wai kawai ka zauna haka kana zaman banza ba, gwara ka nemi sana'a ko ka yi karatu ka nemi sana'a, kar ka ce za ka dogara wai da aikin gwamnati, gwara ka nemi sana'a ta hannunka da kanka.
Ina kira ga matasa, gaskiya zama ba nasu ba ne ba. Sana'a aba ce da za ka yi alfahari da ita. Ka wuce wulaƙanci, za ka shiga duk inda ka ga dama. Ka wuce ka je ka dinga a baka kuɗi haka ka sai abu. Za ka yi dogaro da kanka kuma gaskiya you'll be very proud of yourself.
Kun ji irin sana'o'in da matasa mata suka koya a wannan taro ko kuma horaswa da aka yi a yau. Kuma kun ga cewa sun koyi abubuwan da suka kama da turare, man shafawa, man kitso da sauransu. Da fatan gwamnati, ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙasa ma baki ɗaya za su taimaka domin a tallafa matasa da samun ayyukan da za su dogara kansu. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To rahotonmu na wannan lokaci kenan, inda muka ga wannan ƙungiya wato Waƙaf, wacce ta yaye ɗalibai fiye da 100 wanda ta koya wa sana'o'i daban-daban domin dogaro da kansu.
Daban-daban.
Abubuwan da ake buƙata kenan musamman a irin wannan lokaci da muke ciki.
Gaskiya. Gaskiya.
Sana'ar hannu, kin san Naomi, an ce babu faɗuwa a cikin ta koya.
Ah, babu faɗuwa kwata-kwata. Kuma ni ka sa abin da ya burge ni, ta ce kawai ba wai mata kawai wanda suke ba su da aiki a gida ba, ɗalibai 'yan sakandare, 'yan firamare ma fa.
Mm.
Ka ga wannan ƴar ƙaramar yarinyar ta ce tana son ta zama CEO, har ta gane me CEO ma.
Eh,
Ta ce ta yi ba ruwanta da wani aikin gwamnati, aikin hannu kawai gashi.
ita kin ga sai dai ta ɗauki ma'aikata ma to abin da mutane
Eh, gashi an koya mata sabulun wannan wash ɗin nan, wannan sabulun da na hannun da ake wanke wash ɗin nan da shi, gashi nan ta ce ta iya makeup, ta iya komai da komai.
mm, na'am.
To me ya rage kuma? Kawai sai dai a zauna nan ga canji na shigowa.
Shikenan, ai kin san idan ka fahimci cewa fa kamar sana'ar hannu ko kuma sana'ar da za ka yi dogaro da kanka, kin ga lokacinka ne. Duk abin da kake yi a lokacinka ne, lokacin da ka ga dama za ka tashi, lokacin da ka ga dama za ka fita, sannan kuma kana da 'yanci.
Za ka je ka buɗe shago.
Baya ga haka kuma duk ribar da za ka samu taka ce. Kin ga idan kamfani kake wa aiki ko kuma gwamnati kake wa aiki, duk abin da aka samu sai abin da aka tsakura aka baka a matsayin albashi.
Za ka ci. Ah. Sai abin da aka tsakura aka baka. Gaskiya ne. Amma kuma kusan kullum muna jin kunnen mutane, ba wai dan kana kai sana'a ka ce ta kanka ne sai ka ga dama zaka je ka buɗe shago ba. Idan kana zaune kana zama lazy, kai kana ganin kamar ai sana'a ka ce sai ka ga dama zaka buɗe, to gaskiya fa akwai matsala.
Mm.
Sai ka dinga tashi kana dan hazaka, kana dan fita fa da dan
Kin san da zarar an fara irin wayannan sana'o'in mutane suke gane muhimmancin lokaci.
eh, wasu na ganin kamar ai nawa ne sosai.
Ai mutum da zarar ya fara jin daɗin kuɗi, dama abin da yake kawo kike ganin mutane suke wasa da lokaci, mutane mafi akasari ba su fara amfani da nasu lokacin suna samun kuɗi a matsayin kansu ba.
Eh, sosai sosai.
Amma da zarar a ce mutum ya kafa kasuwanci, ya san cewa da ya zauna a gida irin asarar da yake yi, to za ka ga mutane suna ba wa lokaci fa'ida matuƙa da gaske.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To masu kallon mu, rahoton mu kenan, da fatan ya ƙayatar da ku. Da wannan za mu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga zango na gaba, shirin nan na sana'o'inmu, inda ake ɗauko mana sana'o'i daban-daban, wala Allah a ciki mu yi dace da irin sana'o'in da suka dace da mu. Sana'o'inmu, Naomi.
Da wannan sabuwar shekara akwai sana'o'i fa daban-daban da ma ba a taɓa gani ba sosai ma kuwa.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya. To ba tare da ɓata lokaci ba, gwara kawai mu ba Aliyu Garba Bala, ka san yana jarmun shi baya ɓata lokaci.
Haka yake.
To masu kallon mu, idan kun shirya ga shirin sana'o'in mu nan.
Sunana Mu'az Nasir Mu'az. Na fara sana'ar wood lamps ne bayan na gama makaranta.
Na fahimci neman aiki yana da wahala, kuma na ga zan iya creating business saboda na ga talent ɗin. I have the talent, sai na ga ya kamata kawai na creating abun in a modern way, unique. Akwai machineries ɗin da muke amfani da su wanda muke goge katakon, dunƙulin katako ne. Akwai katakon da zai yanka shi ta sizes ɗin da muke buƙata. Akwai turning machine na wood da za a sa, akwai professional ɗin da zai hau kan shi ya nuna masa abin da ake buƙata, ya fitar da shapes ɗin da ake buƙata. A yayyanka shi a fitar, sai a zo a assembling. To, masu iya magana suna cewa in kana so ka yi abin da kake yi, kake so ka yi shi da kyau, ka yi abin da kake so. Interest ne da ni akan technology. Na yi abubuwa da dama. A 2013 na ƙirƙiri generator da baya aiki da man fetur, kuma an bani award a kai, muka je exhibition a Niger. 2015 na yi wani stove da idan ka zuba masa sawdust ko ɓuntin shinkafa zai baka blue flame irin na cooking gas. Na zo na uku a matakin jiha Kano State, an bani award. To sai na duba abu, na ƙirƙiri abubuwa da yawa. Cikin abubuwan da nake yi, me zan ɗauka wanda zan iya commercializing ɗinsa cikin ɗan ƙaramin kuɗi kuma mutane su karɓa? To kawai sai na zaɓi wood lamps. Wood lamps nakan yi research. In shiga internet na ga wanda Turawa suke yi, na shiga kasuwanni na ga irin abubuwan da ake, na ga irin mutanen da zan iya aiki da su haka, har na yi coming up da irin wannan abubuwan. Ayyukanmu na da matakai da yawa, ranging from yadda ake yanka katako, yadda ake turning ɗin shi ya kuma required shape ɗin da ake buƙata, yadda ake assembling da sauransu. Matakan suna da yawa, amma kasancewar lokaci ba zai yiwu a nuna komai da komai ba. Masu kallo, ku biyo mu don ku ga yanayin yadda abubuwan mu suke tafiya. Wannan lamps ɗin za mu yi assembling. Ka gani? Zan yi assembling guda ɗaya. Abdulrashid, kafin ka fara aiki electronics ɗin ka zo ka gani. Za ka taimaka sana assembling wayan nan. Ka ga wannan? Wannan za ka sa a saman nan an sa gum. Ka ga na danna sosai. An sa masa pressure. Ka gama da wannan. Wannan shine na head ɗin. Shi ma pieces ɗinsa. Wannan. Na sa masa pressure and make sure it is at the center. Sai mu ajiye shi. Wannan za ku ga nan ya fi nan faɗi. To wanda ya fi faɗi ba shi za ku sa wannan ba, wanda ba shi da faɗi sosai shine a ƙasa. Sai a ɗan sa a gaɓa-gaɓan nan gurin, a iya gefe-gefen. Iya gefe-gefen. Wannan ko shi a nan saman yake. Make sure it is fixed at the perfect center na abun. Sai a ɗan goge gefe. Aka sa shi a center, shi ma sai a ajiye shi. To sai mu saka mai fixing a jiki. Da aka fixing, za a bar shi ɗan ɗau lokaci ya bushe. To kun ga yanzu apparently
Shi yanzu wannan ya fi shi wannan da ka sa ya fi wannan ƙarfi?
Ya fi shi ƙarfi sosai. Wannan har ƙarfe yana haɗawa. Kun ga yanzu wannan an gama haɗa wannan pieces ɗin. Abin da muke jira kawai ta bushe. In ta bushe, Aminu zai mata fenti. Kaga yanzu wannan za mu ɗora a kai shi kenan, mun tashi lamp ɗinmu da muke buƙata. Kun gane? With the pieces ko, Abdulrashid? Sai mu bar su su bushe. To in ka naɗe, sai ka sa, sai ka haɗa. Kaga wannan mai multicolor ne, ka gane? Ka ɗan gyara nan gurin, nan gurin ƙasan ya ɗan yi faɗi. In ya ɗan buɗe saman sai ya ɗan tsuke, ka gane? Saboda ya avoiding tattarewa. Ina so na ga yadda two colors ɗin ya ba da. Ya hau? Okay, I think it's okay ko? Ka gane? Mun Fitar da abubuwa da dama wanda ba a ko'ina ake koyar da su ba. Mu kuma muke koyar da su, muna exposing knowledge in saboda abu ne da za ka koya cikin ɗan ƙaramin lokaci. Namu a unique wood ne, normal katako, kuma Najeriya tana da katako har fita muke da shi waje. Muna da available raw materials. Kuma in dai ba kayanmu ba ko kuma nan gaba wasu fara, bana jin za ka ga wani product da ba irin namu ba da aka yi da katako. Muna da target gaskiya, kuma target ɗinmu shine zamanto muna da competition da 'yan China da irin kayan da ake kawowa daga ƙasashen Turai. Ya zamanto mu ma mun yi dominating market. Kuma ba za mu yi dominating market ba dole sai muna da required capital mai girma da za mu iya yin mass production da yawa. Saboda haka duk investors are welcome. Muna matuƙar buƙatar tallafi. Saboda a yanzu struggle ɗin da dagiya da muke kawai shine tallafin mu, sai Allah ne yake taimaka mana. An samu nasarori da dama gaskiya. Nasarori muna iya riƙe kanmu alhamdulillah. Kayanmu sun shiga kasuwa, duk wanda ya gani yana yabawa. Gurare da dama in muka je marketing, tambayar da ake fara mana, kai 'yan China mayu ne, katakon ma ba su ƙyale ba, sai mu ce eh sun yi ƙoƙari. Wani gurin kuma sai daga baya ne a jikin sticker mu da muke packaging sai muka sa "Proudly Nigerian" a ƙasa. Saboda kowa ya gani ya gane cewar 'yan Najeriya ce, mu ma mun fara yin wani abu. Ina kira ga matasa akan kar su raina abin yi, kar su raina sana'a. Duk abin da kake da shi ka riƙe shi sana'a. In ka riƙe shi sana'a Allah zai taimaka ma. Kada ka yi karatu ka zauna ka ce sai ka yi aiki da gwamnati. Irin entrepreneurs, ka yi karatu ka je ka yi postgraduate ma, ba kowane aikin gwamnati ko wani kamfani za a baka ka karɓa ka ce za ka yi ba, saboda kana ganin kamar ɓata lokacin ka za ka yi. Kai kake decide lokacin da za ka fito, kake decide lokacin da za ka tashi. Kana da time ɗinka. To ina kira da matasa akan idan kana da sana'a ƙarfafe ta, kuma kada ka yarda wani ya ce ma ba za ka iya ba. Ba abin da ba za ka iya ba, the sky is your starting point.
Sana'ar sarrafa itatuwa kenan muka gani, wato za mu iya cewa an sami ci gaba domin kuwa yadda ake sarrafa itatuwa a fitar da kamar waɗannan fitilu, wato kamar rechargeable fitila kenan wanda ake iya caja ta, da kuma irin fitilun nan na gefen gado, abun kamar abu ne wanda za mu iya cewa ba lallai za a iya samun shi a nan ba.
Mm. Mm. Na kusa da gado ɗin nan bai burgewa. Eh wallahi abun fa ya burge ni fa sosai. Gaskiya kai ba za ka ma taɓa tunanin ai da itace ma aka yi ba. Kaga yadda abun yayi kyau gaskiya sosai.
Ƙwarai da gaske.
Ai na taɓa ganin kamar na tayoyi nan da ake yi.
Mm.
Za ka ga wannan tayan nan an sa mashi kala, an zo an gyara har center table fa kamar haka ake yi da shi.
Eh, ƙwarai da gaske. Yanzu an wuce yayin a ce ana sassaƙa turmi, ana taɓarya, ana waye.
Gaskiya fa akwai sana'o'i. Mm. Gaskiya.
Kin ga wannan shine yake nuna maka cewa ana tafiya da zamani.
Mm. A tafiya da zamani ƙwarai da gaske.
Idan a wancan lokutan yanzu ko sutura man da sauransu akwai da za a iya ƙayata su, ya danganta da irin tunanin da kamar su waɗanda suke yin waɗannan abubuwan suke yi.
Mm. Mm.
Kamar dai shi wannan kin ga wani abu ne wanda ya fito da shi na musamman.
Kai gaskiya abin ya burge fa.
Itace ne yanzu kuma kada a ce ya taƙaita a nan. Idan aka ƙara faɗaɗawa za ka iya ganin cewa to ƙila wani ya kalli yana fitila yana wannan abu, sai ka ga wani ya sake ƙirƙiro wani abu na musamman wanda za a iya fitar da su ma wasu jihohin ko kuma wasu ƙasashe, saboda gaskiya abun yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske.
Mm. Za ka ga abubuwa ma daban daban. Eh. Wani abu daban. Gaskiya ne. Ƙasashen waje ana siyarwa. Ya burge gaskiya ya burge sosai. Da ba don mata ba za su iya koya ba. Mama ai da ka tura ni ma na je na koya.
Ba zai ba ba a hana ba, ai mata za su iya ko wannan ba ta yi miki ba ne, ba za ki koya irin wannan.
In je kenan in koya? A gaskiya abun fa ya burge ni, zan iya zuwa in koya. To masu kallon mu, shirin sana'o'in mu kenan, da fatan kuna amfana da abubuwan da muke kawo muku. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma barkanmu da shigowa wannan zango na dabarun sana'o'i inda muke tattaunawa da ƙwararru akan ilimin dabarun sana'o'i da ma dabarun dogaro da kai. Kuma a yau muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, malami daga kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan birnin Kano. Dakta, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Dakta, barkanka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Na shigo lafiya?
Malam Muhammad. Lafiya ƙalau alhamdulillah.
Na'am. A to Dakta, duba ga zaɓen da yake gabatowa, zaka ga ana samun ƙalubale musamman a wajen 'yan kasuwa inda suke ƙara farashi akan kayan masarufi. Shin menene yake sanya ko kuma yake sanya ai al'umma a ciki?
So idan kin kalla za ki ga dama al'ada ce ta Ƙasashen Afirka cewa duk sanda aka ce zaɓe ya matso, za ki ga waɗanda suke zuba hannun jari a cikin ƙasa sukan janye dukiyarsu saboda abin da ake cewa uncertainty, ma'ana rashin tabbaci na abin da zai kai ya kawo. Za ki ga mafi yawanci in aka yi zaɓe, in dai ba gwamnatin da take ci ce ta ci wannan zaɓen ba, to za ki ga dukkanin abin da ya shafi policies, tanaje-tanaje da tsare-tsare na ita gwamnati, za ki ga sabuwar gwamnati in ta zo za ta dakatar da wannan abu.
Ta ci ba.
To shi yasa za ki ga mafi yawanci waɗanda suke zuba dukiyarsu a cikin ƙasa da su kansu na cikin ƙasa, idan lokaci irin wannan ya zo, za ki ga ana rufe masana'antu, kasuwanci yana tsayawa, ana samun koma baya. To za ki in an rufe masana'antu, za a samu abin da ake cewa scarcity, ma'ana kayayyaki za su yi ƙaranci matuƙa a cikin kasuwa. To kin ga in kayayyaki suka yi ƙaranci a kasuwa, dole kuɗin kayan zai yi tsada, ya tashi sama. Wannan shine dalilin da yasa ake samun
To dakta, a hasashe ta mahanga ta tattalin arziki, su 'yan kasuwa me kake tunanin irin matsalolin da za su bujiro musu kamar a lokacin zaɓe, wanda kila hakan ya sa suke janye kayayyakinsu daga kasuwa?
To ka san idan ka kalla, kamar yadda muka faɗa ɗazu ɗin nan da muka faɗi matsala ta uncertainty, shi ɗan kasuwa Rashin tabbaci.
Rashin tabbas kenan.
Shi kasuwanci yana iya tabbata ne a muhallin da aka samu tsaro, aka samu zaman lafiya, kuma kake da yaƙinin cewa dukiyan nan taka ba abin da zai same ta. To amma in ka kalli Najeriya yanzu, na farko dai za ga gwamnatocinmu gabaki ɗayansu hankalinsu ba ma ya kan abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa. Lokacin zaɓe ne, kowa ya bazama ya tafi yaƙin neman zaɓe. Sannan wanda yake son zai shigo ya zuba dukiyarsa a ƙasa, suna nan suna kallon a yayin yaƙin neman zaɓen na kuma ya kuke yi. In an zo yaƙin neman zaɓen, shin kalaman da ake yi kalamai ne da suke nuna in damar ta samu za a ciyar da ƙasa gaba, ko kuma abin da Bature yake cewa attack ne? Yanzu in ka kalli Najeriya, za ga da ɓangaren gwamnati mai ci da ɓangaren adawa, in an zo kawai ƙalubalantar juna ake yi.
Ake yi.
Su kuma ƙasashen da suka ci gaba, in an zo abin da Bature yake cewa issue based campaign ake yi, ma'ana ka fito ka faɗi wane policies kuke da su, waɗanne tanaje-tanaje kuke da su, yadda in Allah ya ba ku wannan dama za ku ciyar da ƙasa gaba.
Dakta, idan na fahimce ka, kamar waɗannan kalamai da akan yi wani lokaci wajen yaƙin neman zaɓe suna tasiri wajen canza tunanin su 'yan kasuwa kenan?
Suna tasiri matuƙa. Ai abin da in ka kalla ita wannan kalmar ta abin da ake cewa hate speech da ake yi, dukkanin wanda zai zuba dukiyarsa a cikin ƙasa, to ne yana ɗaya daga cikin alƙalima ko abubuwa da zai riƙa lura da su wajen yanke shawara. Ya ga cewa kullum an fito yaƙin neman zaɓe an ɗauki makamai, an fito yaƙin neman zaɓe an hau kan abin magana, maimakon ka faɗa wa al'umma cewa rashin aikin yi da ake da shi, ga siddabaru da dabarun da in mun samu dama za mu yi amfani da su, masana'antu da suka durƙushe, ga hanyoyi da muke da su za mu wannan ɗinku mu ciyar da ku gaba. Sai ga in an fito wannan ya attacking ɗin wannan, wannan ya attacking ɗin wannan, kuma ka ji ana kalaman in fa ba mu ne muka ci ba ko muka ci aka hana mu, ƙasan ma sai dai ta rabe. To kaga a wannan yanayin da ake ciki, wanda yake son ya zuba dukiyarsa ba zai zuba ba, wanda bai shigo ya zuba ba dama ba zai shigo ba, wanda ya zuba kuma ba zai daɗa ba. Dole za ka koma gefe ɗaya ka jira ka ga shi zaɓen da za a yi me zai haifar wa ƙasa. In sabuwar gwamnati ce, to kaga sai ka ba da kamar shekara ɗaya. In gwamnati mai ci ce, to dama kana ciki, sai a ɗora a ci gaba da abin da ya kamata a yi.
To dakta, ban mai da kai baya ba. Ka yi magana akan wasu suna zuba hannun jari, wasu kuma suna janye hannunsu. Ga wanda suka zuba hannun jari kuma aka samu sauyin gwamnati, a wani hali zai tsinci kanshi kenan?
To abubuwa ne guda biyu suke faruwa a wannan yanayin. Idan ita gwamnatin mai ci ce take a kai, to kin ga abubuwan ka za su so maka da sauƙi, domin za ki ga tanaje-tanaje. Yanzu kin ɗauki Najeriya, abubuwa da gwamnati ne ta yi na abin da ya shafi manoma, ba su rancen kuɗi ba tare da an ɗora musu kuɗin ruwa ba. In gwamnatin ce, abin zai ci gaba. Wannan abin da aka shigo da shi na N-Power zai ci gaba da dukkanin abubuwa. Sannan 'yan kwangiloli.
Da gwamnatin tarayya ta yi musu alkawarin cewa wannan shekarar da za a shiga za mu ɗauki akalla kaso 80 mu biya basussukan cikin gida, za su sa rai da wannan abu. Idan kuma gwamnatin da ta zo sabuwa ce, to fa ku kuma ta shafe ku. Wancan kuɗin da aka yi alkawari a baku kaso 80 ba lalle ne a baku shi ba. Sannan wa'ancan matakai da gwamnati ta ɗauka, wanda in kin kalla babban matsalar da ake fuskanta a Najeriya da wasu daga cikin ƙasashen Afirka kenan. Ya kamata a ce gwamnati wadda ta zo, ko da a wajen wata kika karɓa, in dai da wani policy da ake da shi mai mahimmanci, to kamata ya ci gaba da shi. Yanzu kin ga Najeriya, da a ce ci gaban ake buƙata, kamata ya tun rasuwar marigayi Yar'Adua, kamata ya Goodluck da ya zo, wannan five point agenda din na Yar'Adua shi ya kamata a yi. Yanzu kin ga shi Buhari da ya zo, ya zo da ajandarsa abubuwa guda bakwai. In kika yi masu kallon tsanaki, za ki ga da Yar'Aduwan ne, abin da ake cewa kura da fatar akuya ko menene ne, za ki ga su din aka ɗauko aka wannan. To da irin su America ne, kin ga su suna da jadawalin akalla a ce an gina abu shekara 30, kowaye zai zo, su dama ba ruwansu da wata wai jam'iyya, kowa ya ci. Idan ka zo wajibi ne ka ɗora akan wannan abin domin ƙasa ta ci gaba. Amma mu Najeriya.
Dakta, mu kalli ita fa'idar ɗorawa a kan inda aka tsaya kamar yadda ka fara bayani. Wasu fa'idodi wayannan abubuwan suke haifarwa ƙasa ita kanta da kuma kamar tattalin arziki, musamman ta fuskar kasuwanci, idan an ɗore ba tare da an canza da?
To ai yanzu idan ka ɗauki ita Najeriya, kaga muna da Western Najeriya ko ana da Northern Najeriya. Kaga mu arewacin Najeriya, saboda ba mu da irin wannan tanajin, shi yasa muke da koma baya. In ka ɗauki Lagos da ire-irensu, ai kaga suna da abin da ake cewa DAWN, ma'ana Development Agenda for Western Nigeria. In ka kalli Lagos, kowane gwamna ne ya zo, za ka ɗora akan abin da aka soma. Shi yasa ga a Najeriya ake cewa su ne na ɗaya wajen ci gaba, su ne na ɗaya wajen tara kuɗaɗen shiga. Kuma wannan ita ce sunna ko al'ada na manya-manyan ƙasashen duniya. Ana zama ne a plan cewa yanzu ga misali ilimi, mun kaddara cewa nan da shekara 10 za mu zuba mai tiriliyan 10.
Na to dakta, bamu da lokaci, tunda yanayi ne na zaɓe muke ciki. A gurguje, ko akwai wata shawara da za ka ba wa al'umma akan irin tanadin da ya kamata su yi musamman a wannan lokaci, a ko da rabin minti ne?
To a rabin minti dai kawai, ita gwamnati ta ci gaba da ɗaukan matakai da za su ba mutane yaƙini wajen kasu janye dukiyarsu, abinda bature yake ce a daina panicking, mutane a sa musu yaƙini su samu kwanciyar hankali domin a ci gaba da
kasuwanci. Lokaci ya riga ya daga.
Godiya muke ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
To masu kallon mu, yadda hirar mu ta kasance kenan tare da Dr. Abdulsalam M Kani, inda yau muka tattauna da shi akan irin kalubalen da al'umma ke fuskanta, musamman idan zaɓe ya gabato, inda 'yan kasuwa ke ƙara kuɗi ko kuma ke ƙara farashi akan kayan masarufi. Da fatan dai 'yan kasuwa an ji irin kirye-kiryen da muka yi, kuma da fatan dai za a ɗan raga al'umma ga baki ɗaya. Da wannan zamu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin nan na Ko Kun San, inda ake waiwayar cibiyoyi, masana'antu da ma hukumomi daban-daban domin jin abubuwan da suke aiwatarwa. A ciki mukan yi dace da abubuwan da kila mun manta da su ko kuma ma kila ba mu san su ba. Naomi, ko kun san ko kuma ko kin san?
A wannan karin ba san me Muhammad zai kawo ba, sai dai na bi shirin da zan sani, ni ma sai in sani.
To shikenan, ya kamata. Masu kallo, ga shirin Ko Kun San.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Ko Kun San. Shirin da a kullum yake ziyartar hukumomi daban-daban, kama daga na gwamnati, masu zaman kansu da wasu ma da suke wasu ayyukan domin ci gaban al'umma. Inda a yau muka ziyarci wata ƙungiya mai zaman kanta wadda ake kira da Global Shapers. Wato ƙungiya ce da take ayyuka daban-daban domin bunƙasa ci gaban al'umma. Sannan a hankali idan kun biyo ni a cikin wannan shiri, za mu tattauna da Ahmad Rabiu Shu'aibu, wanda shi ne shugaba da yake kula da al'amura a wannan ƙungiya mai zaman kanta. Malam Ahmad, barka da warhaka.
Barka da warhaka, Malam.
Kamar yadda na gabatar da kai, kai ne mai kula da yadda ake tafi da al'amura a wannan ƙungiya mai zaman kanta ta Global Shapers. Shin yaushe aka fa wannan ƙungiya kuma me da menene ayyukanku?
To, To, ƙungiyar Global Shapers Community dai a ƙungiyar World Economic Forum da ke ƙasar Switzerland, Geneva, ita ta kafa ta. Ƙungiyar World Economic Forum tana da ɓangarori na yanayin shekarun mutane da kuma yanayin da suke ciki na rayuwarsu na ɓangaren tada me ake economy nasu, yawwa.
Tattalin arziki.
Tattalin arzikinsu. Mutum baya iya shiga ƙungiyar Global Shapers Community sai yana tsakanin shekara 19 zuwa shekara 30. Sannan idan ya shekara 8 a cikin ƙungiyar ko bayan ya cika shekara 33 zai ma'ana graduating, sai ya zama tsohon memban ƙungiyar.
Za a yaye shi kenan.
Za a yaye shi, yawwa, tsohon memban Global Shapers Community. So sun kafa ƙungiyar a Geneva, na headquarters ɗinta take. Sai kuma suna zaɓen garuruwa, manya-manyan garuruwa na duniya. Suna zaɓen abin da suke kira founding curator, wato shugaban ƙungiyar na farko, sai ya samu matasa masu wannan tunani 15, sai su fara ta. A duniya akwai sashe 370 a ƙasashe 157. Sannan kuma muna da membobi a faɗin duniya kusan sama da membobi 7,000.
Malam Ahmad, zan so ka ɗan faɗa mana wasu daga cikin irin ayyukan da kuke a wannan ƙungiya taku ta Global Shapers.
Da aka kafa ƙungiyar, mun kafa ayyukanmu zuwa kashi biyu. Akwai ayyukan da muke yi duk shekara muna yin su, akwai kuma ayyukan da mukan yi su farar ɗaya ne kawai shikenan. Ga ayyuka da muke yi duk shekara, akwai drive na jini, muna kiran shi blood drive. Muna taro ne mu gayyaci manya-manyan asibitoci na Kano da Murtala da Aminu Kano su zo, mu kuma gayyaci jama'a mu faɗakar da su kan amfanin ba da jini fi sabilillahi domin a taimaka marasa lafiya da mata wurin haihuwa da makamancinsu.
Iya waɗannan ayyukan naku a iya jihar Kano kuka tsaye da su, ko kuma kun shiga zuwa sauran jihohin arewacin Najeriya ko ma Najeriya baki ɗaya?
To, yawanci dai gaskiya ayyukanmu suna tsaya ne a iya jihar Kano, amma kuma daga lokaci-lokaci wasu abubuwan suna kama muna fita wajen jihar Kano.
Kamar ina da ina kuka taɓa zuwa?
Mun yi aiki, mun taɓa zuwa Jigawa, akwai garin da muka taɓa yi wa ruwa na borehole. Sannan kuma mun taɓa collaboration da sauran sashe da suke garuruwan Najeriya, da suke ƙasar Najeriya. Mun haɗu mun yi project tare a nan jihar Kano.
Bayan muhimmancin ba da jini da kuka nuna wa al'umma, bayan su akwai wasu ayyuka da kuka yi domin bunƙasa rayuwar al'umma?
Eh, akwai ayyukan ba da kayayyakin sa da muke yi na mata da yara da a ƙauyuka. Kamar yanzu muna kiran shi clothing drive. Mukan kira jama'a mu samu wuri mu ce duk wanda yake da kaya da yake zai ba, yanda ake cewa mutane su yi falima, su kawo kayayyaki na mata da yara, musamman yanzu lokacin sanyi za mu yi shi kwanan nan. Al'umma za su kawo kayayyaki, za mu samu gidan marayu, za mu je mu kai musu kayan sanyi saboda yanayin lokaci da muke ciki na sanyi haka yanzu.
Idan mutum yana da sha'awa ko kuma yana da burin ko kuma ya kasance tare da ku a wannan ƙungiya taku ta Global Shapers, ta waɗannan hanyoyi ya kamata ya bi?
Duk shekara muna recruit, muna iban sababbin mambobi, domin wasu za su cika shekara 33 kamar yadda na faɗa a baya, ko kuma sun yi shekara 8 a ƙungiyar. So yawanci kamar a ƙarshen shekara haka muna buɗewa a yanar gizo-gizo website ɗinmu www.shaperskano.org. Wanda yake da sha'awar ya shiga wannan ƙungiya zai iya applying daga.
Shin kuna biyan albashi ne?
Ba a biyan albashi. Fi sabilillahi muke domin mu taimaka al'ummarmu ta ci gaba. Kowannenmu kuma muna ayyukanmu na yau da gobe.
Ba kwa biyan albashi ma. Sannan ayyukanku suna buƙatar kuɗaɗe wajen tafi da ayyukanku. Shin ta ina kuke samun kuɗaɗen tafi da ayyukanku?
To, muna da dues da muke biya, kowane member akwai wasu kuɗaɗe da zai biya a shekara guda. Sannan kuma muna haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙungiyoyi makamanta irin mu da kuma manya-manyan masana'antu da institutions da suke jihar Kano wurin yin abubuwan da suka danganci tallafa al'umma.
Duba ga irin muhimmancin ayyukan da ƙungiyar ku take da shi da makamantan naku, musamman kan ƙungiyoyi masu zaman kansu, akwai kallo da al'umma suke musu na ana samun matsalar kashi raba. Wataƙila wani ko wata ƙungiya ko wata cibiya ta ba da kuɗaɗe wurin tafi da ayyukan, sai a karkatar da waɗannan kuɗaɗe zuwa wasu wuraren. Ya kake kallon irin waɗannan matsaloli musamman akan ƙungiyoyi masu zaman kansu?
Eh, to gaskiya abin da yake faruwa shine ga Global Shapers zai mu yanda muke haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙungiyoyi, sai dai mu ce musu ga aiki kaza muna so zami, muna so su za su ba ma karɓan kuɗi a wannan su, sai dai su su je su biya.
Ko kuma idan misali taro za mu yi, maimakon mu karɓi hall.
Baka taɓa cin karo da irin wannan matsalar ba akan wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu, wataƙila ana zargin su?
Eh, gaskiya mun samu haka, amma abin da yake faruwa ana samun matsala ne wajen bada report na audit.
A wani lokacin da ka ji Da ka ji, ya ka ji kai a karan kanka, kuma wani irin mataki ka so a ɗauka?
To, na ji kan cewa abin zai iya mu ma taɓa mu. So mataki da ya kamata a ɗauka shine a duk mataki da aka shiga na wannan project ɗin ko wannan aikin da ake, ya zama cewa ana ba da report wa su ƙungiyar da suke biyan wannan kuɗaɗen. Sannan kuma ta kama kamata ya a ce kuɗaɗen da ake biya, ƙungiyar ta dinga biyan wanda suka yi aikin directly, wanda in kuma mutane ne aka tura su suka je suka yi aikin, to a biya su kuɗaɗen su a jihunsu directly.
A taƙaice, wani irin ƙalubale kuka fi cin karo da shi a wannan ƙungiya taku ta Global Shapers?
So babban ƙalubalen da muke samu, muna son mutane su fuskanci cewa ayyukan nan da muke yi sadaukarwa muke yi. Mutane da yawa daga waje suna ɗauka cewa kuɗi ake biyan mu, sannan kuma suna ɗauka cewa akwai wani suna da yake zo mana shi cewa mu Global Shapers ne. So mambobi wasu zaka ga suna son su shigo al'umma ne kawai a ƙungiyar don su zama an ce musu Global Shapers, amma wannan sadaukarwar da ake so ya zama sun ba da ita ba ma samun ta wani lokaci.
A sakan 30 zan so ka ɗan faɗa mana wasu daga cikin irin nasarorin da kuka samu a wannan ƙungiya taku ta Global Shapers.
To a cikin achievements da muka samu, kaga tun da aka kafa ƙungiyar duk shekara muna yin taron blood drive ɗin nan. A kowace shekara muna samun akalla pint 70 mutane suna zuwa su yi donating. Mun yi borehole ya kai wurin ƙwaya huɗu. A wannan shekarar a ƙauyen Warawa za mu yi solar powered borehole da zai ba wa mutane 7,000 ruwa. Akwai taro da muka yi na samun dama, akwai ƙuduri wa majalisar Kano cewa duk wanda zai yi gini a Kano zai yi shi akan architecture, tsarin gini na Hausan mu ta yau, a cire mishi kuɗaɗen da ya kamata ya biya na wannan haraji domin ya zama cewa gininnikan mu da abubuwan tarihin mu ana dawo da su. Akwai kuma tallafi da muka ba 'yan gudun hijira na abubuwan zamantakewa su, ba mun ba su wannan tallafi kuma muka sa aka koyar da su sana'o'i na hannu da za su bunƙasa rayuwarsu.
Na'am.
Wanda mun koma mun je mun ga da yawansu sun daina bara.
Aƙalla sun kai mutum nawa?
Aƙalla sun kai mutum 30 wanda aka koya sana'a, wanda kuma aka ba tallafi domin da yara ƙanana tare da su aƙalla sun kai mutum 60.
To Malam Ahmad Rabi, mun gode da lokaci da ka ba muka samu damar tattauna.
Na gode Malam Muktar.
Da fatan buƙata hakan ta taso nan gaba za a ba mu lokaci.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, duka-duka yadda tattaunawa ta kasance kenan da Ahmad Rabiu Shu'aibu, wato shugaba da yake kula da al'amura a wannan ƙungiya mai zaman kanta ta Global Shapers. Da fatan dukkanin irin waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu, al'umma su dinga ba su irin gudunmuwa da ta dace domin samar da ci gaba a tsakanin al'umma. A madadin shi baƙon nawa nake cewa za ku iya tuntuɓar mu a kafofinmu na sada zumunci domin ku turo mana irin ƙungiyoyi ko kuma cibiyoyin da ni da ku ya kamata mu san ayyukansu. Muhammad da Naomi, gare ku.
To an gaishe ka Muktar Muhammad Bello da wannan shirin na Ko Kun San, inda yau ka ziyarci wannan ƙungiyar wato Global Shapers. Ai da aka ce Global Shaper na ɗauka shi suke shaping globe, ka san wannan globe?
To ba globe suke shaping ba.
Ba globe suke Wato globe duniya kenan. Akwai da bangarori kamar su local government haka da wasu abubuwa da aka je aka tara akwai dan matsala kaɗan, su ma sai su dan haɗa kai su dan ba da gudunmawa su. Gaskiya sun burge. Ai kamar yadda muke magana ne kullum, ba wai sai kana da wani kuɗi kana ka zama wani mai kuɗi zaka iya ba da gudunmawa ka ba. A'a, zaka iya tara kuku biyu ku uku haka, daga nan fa ka dinga dan taimaka marayu da dai sauran mutane da suke buƙata.
Wato wannan abun ya zo kamar a kan gaba. Kin san su da yawa akan ce matasa wani lokaci kamar a irin wannan lokacin da muke ciki su ake wato wani lokaci karkatar da tunaninsu wajen yin abubuwan da ba su dace ba. Kuma kin ga sai gashi irin waɗannan matasan su kuma sun kafa irin wannan ƙungiya domin ganin cewa sun taimakawa al'umma. Kamar idan kika kalli rukuni na matasa na waɗannan shekaru kamar daga 30 abin da ya yi ƙasa, tsakanin shekara 20 zuwa 30, su ne suke da ƙwari kuma suke da za mu iya cewa hazaƙa da ƙarfin da ya kamata a ce sun yi amfani da shekarunsu wajen ciyar da al'umma gaba. Saboda idan wannan lokacin ya wuce, ko da kana son kila sai dai idan kana da hali ko kuɗi ka yi amfani da kuɗinka, amma ba dai da lafiyar taka ba. Abin da ya fi dacewa kenan a ce matasa suna samun kansu a ciki.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, shirin Ko Kun San kenan, da fatan kun ji daɗin wannan shirin. Bara mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu kasance tare da Abdulbasit Musa a cikin shirin Duniyar Fasaha. A dakace mu.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin nan na Duniyar Fasaha, inda za mu kasance tare da Abdulbasit Musa tare da bakonsa da za su tattauna da shi a wannan zango.
Abdulbasit dan saurayi ba ya ce shi ba da shi babba ne. Ce dole ka ce ka babba ne ai.
Eh, a duniyar fasaha.
Eh mana, a duniyar Fasaha manya ne.
manya ne.
Gaskiya ne. Ai ka sani Abdulbasit gaskiya yana burge ni sosai saboda yadda yake ɗauko mutanen nan. Kuma sai ka ga abin mamaki in sai ka ga matasan gaskiya yanzu an fi ƙarfin a dinga chatting kawai a waya. Yanzu da matasan suka tashi yanzu suka ce gaskiya wayoyin nan gwara mu dinga dan neman kuɗi da su, ba dole sai an dinga chatting ana wasu abubuwa da shi ba.
Kwarai da gaske.
Application ne kuma sun san irin wannan yaran nasu da suke yi, wannan application menene wani a gashi nan dai.
Yaruka da idan ba yarenki bane.
Yarukan nasu na technology gaskiya ba yare na bane ba. Kaga idan kana da shi kawai kai hada application kawai sai ka zauna kai tunani.
Kwarai da gaske, kin san ya kamata a ce ba kashe kuɗi kawai kake kowane lokaci wajen siyan ita data kana amfani da waya ba.
Kawai ake ba, ana samu ba. Eh mana.
Ya kamata a ce kana ribata ta ita na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato wata aba ce da zaka iya cin amfaninta idan ka sami aka ɗan yi maka wani kamar horo na musamman. Akwai abubuwa da dama da zaka iya yi. Mutane da suke neman dogaro da kansu, akwai abubuwa da dama da za a iya cin ribar su a wannan ɓangare na Duniyar Fasaha. Ga dai shirin Duniyar Fasaha nan tare da Abdulbasit Musa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da waƙa, barkanmu da sake sauraro ku a cikin sabon shirin na Duniyar Fasaha, inda shirin Duniyar Fasaha shine da ke tattauna akan fasahohi, musamman fasahar nan ta shafi na amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. A cikin shirin namu ne muna tare da Shahid Sani Abdullahi, wanda matashi ne da ya ƙirƙiri wani manhaja da waya domin ganin cewa mutanen da ba sa shan magani ko kuma an ba su magani ba sa son su ga sun gama shansa kamar yadda likitoci ko kuma masu kula da aikin lafiya suka rubuta musu. Wannan yasa ya yi musu ya yi wani application ko kuma manhaja da za ta dinga tunasarwa lokacin shan magani yayi. So bara mu ji Malam Shahid Sani Abdullahi, barka da shigowa duniya. Shin baka shan magani ne ko kuma ana samun matsala kana kin cika shan magani shine ya ji hankalinka ka kirkiri wannan manhaja koya?
Eh to, duba da yadda a ma'aikatan lafiya suke yawan cewa idan kana shan magani akan kari, sannan kuma har ka gama a ana dosage ɗin da aka baka, to insha Allah za ka ga rashin lafiyar ta samu ka ci karfinta da wuri, maimakon cewa da za ka ga wasu da sun fara shan magani suna dan samun lafiya kaɗan sai su bar maganin, sai ga da an ce ko yaya ne sai kuma wannan ɗin rashin lafiyar ta ƙara dawowa. To wannan yasa ne duba na ce to me zai hana in taimaka musu, tun da ni ina ta'ammali da harkar technology.
Application din yana amfani a yanar gizo ne ko kuma a'a, ba a yanar gizo yake amfani ba, kawai in kai downloading shikenan za ka iya amfani da shi?
Shi wannan application offline ne, ma'ana ba sai ka amfani da internet ko data ko wani abu ba. Yana amfani da iya wayarka ne, ma'ana wayarka ta Android phone kenan.
Kuma tunda offline yake aiki, zai zamto mutum ba shi da wannan kamar tarihin abin da ya faru. Kana ganin ba zai zamto ci gaba ba a sa abin a yanar gizo? Amma menene kuma yasa in ma ba ku yi hakan ba?
Eh to, da yake ka san ita harkar lafiya ba kowa ne yake so ya ga abubuwan da suke ta'ammali da shi na lafiya ya zama yana harkar yanar gizo-gizo ba, saboda wasu mutane da yawa suna ganin cewa kamar babu kariya mai yawa akan haka. To ni da abokiyar aikina tana nan tana mana ƙoƙari wurin ganin cewa ta yi mana a wani platform, ma'ana wani wuri wanda za mu iya ajiye bayanan mutane ba tare da an samu 'yan kutse sun samu sun shiga sun wannan ba. Amma insha Allah da zarar mun gama wannan ita manhaja ko in ce platform na ajiye wannan sirri, to insha Allah za mu mai da shi ya koma ana aiki da shi online.
To kamar yanzu in muka koma, a ina mutane za su iya samun wannan manhaja domin ganin sun amfani da ita?
Da sun je a wurin shagon da ake sayar da kayayyakin, ma'ana internet na applications kenan, ma'ana Play Store, da sun je sun yi typing MedRemind, to insha Allah za su ga application ɗin.
Ok, ka ce shagon da ake sayarwa, siyan app manhaja za su ko kuma kyauta ce?
Eh, in suka je akwai ɓangaren siyarwa wanda ake siyarwa, ko kuma wanda ɓangaren wannan ne kyauta.
Amma Med Reminder kyauta ne ko kuma na sayarwa?
A kyauta ne.
Ok, don mutanen na tabbata ba mu kamar da me da me kai amfani da shi wajen kirkirar wannan manhaja?
Eh, akwai a ɓangaren shi iya abin da ake gani, ma'ana user interface ɗin kenan, an yi amfani da XML. Sai kuma abin da yake bayan fage shine aka yi amfani da Java da kuma SQLite, ma'ana wurin ajiya ta offline kenan.
To irin kamar ƙalubale wajen kirkirar wannan manhaja, an samu wasu ƙalubale ne ko kuma yaya?
Eh, musamman ɓangaren wajen inda nake testing kenan, idan na ba mutane, musamman da na ba mahaifiyata, na ba ta a wayarta ta yi amfani da shi, to wani lokacin kafin in saka wata feature din sai ta ce min wani in yi mata ƙara da bata so ba, sai ta ce wannan ƙaran kaza kaza, sai ta riƙa yawan yi min magana. To kuma so take ita da an yi yanzu.
Da na shiga ɗaki to in fito mata da wannan an gyara wannan ƙara. To kuma na yi ƙoƙari ina mata cewa fa wannan abin sai na ɗan tsaya lokaci na gyara, na yi abubuwa da dama yawa, sannan zan iya fito da wannan.
An yi an ta
To ta bani ƙalubale wurin ta taimaka min dai, sannan kuma gaskiya ƙalubale ne a gare ni, saboda wani lokacin takan hana ni in yi bacci, musamman ita ce mun gobe da safe in ga yayi, to sai ka ga sai na dage sosai wurin wannan ɗin.
wanda kamar kuma daga wani ɓarin kamar ƙara ƙarfin gwiwa.
Kamar ƙara ya na'am.
To kamar in ka ce irin wannan a ƙalubale, nasara fa, an samu nasara kuma kamar mutum nawa ne yanzu suke amfani da wannan? Ko kuma download, tunda download aka fi ganewa na cewa shi ne.
Eh, musamman nasarar nasara gaskiya musamman daga ɓangaren mahaifiyata da yake tana da irin wata abun nan maganin hawan jini kenan, sannan mafi yawanci tana aikace aikacen gida, sannan tana yawan fita. To wannan shi yasa idan ta fita haka kafin ta dawo wataƙila lokacin shan maganin ta ya sauransu, ko kuma wani lokacin mu da muke kusa sai mu manta ba mu gaya mata ba. To wannan application ya taimaka mana wurin ganin cewa ba tare da mun ɓata lokaci ko kuma wani abu ya shige mana gaba mun manta ba, to shi zai tuna mata ko kuma mu daga ɓangaren mu zai iya tuna mana sai mu yi mata magana.
Yanzu ba in mutum ba shi yake shan magani ba, wani nasa ne da ya damu da shi yake shan magani, zai iya sa reminder din yadda in ya tuna mar sai ya tuna wani kenan.
Yawa, eh, kamar misali akwai mutanen da za ga su cutar su wataƙila mantuwa ce wataƙila, ko kuma suna da yawan mantuwa, amma kuma ga wata cuta ta shigo musu. To wani nasu zai iya amfani da shi. Kaga misali kamar daga ɓangare na, kaga na yi amfani da mahaifiyata, sai na saka a wayata, sai na sa mata duk magungunan da take da shi, sai na zuba a cikin application ɗin. So duk sanda ta tuno min cewa wannan magani kaza lokacin shi yayi, sai in gaya mata lokacin shan maganin ki kaza yayi. Wani lokacin sai ta ce af na manta, wani lokacin kuma ta ce ina sane. Irin wannan yana taimakawa sosai.
To kamar yanzu me shawara ka ga 'yan uwa matasa, kasancewar yanar gizo da kuma abubuwan da suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa suna kamar ba wasu tsoro, wasu kuma suna ganin ba abu ne mai hanya ce mai ɓullewa ba. Me ya shawara ka ga 'yan uwa matasa da suke gida?
Eh to, 'yan uwa matasa, abu ne da ya zo da zamani. To dole sai ka taimaka wajen ganin cewa ya za ka yi ka taimaka wa al'ummarka ta wannan shi ɓangaren abin da ya zo da zamani, musamman abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa. Za ka ga wani lokaci sun ce mu dai ba za mu shiga ba. To in baka shiga ba, mutanen ka wasu za su zo da abubuwa wanda mutanen ka ba za su iya amfani da shi ba saboda ba dan su aka yi ba. Amma idan ka yi dan su, sai ga komai ya zama daidai, cewa mutanen ka su ma sun amfana da shi abin da zamanin ya zo da shi. Sannan kuma a yi haƙuri a riƙa bi komai a hankali, saboda komai ɗan abu a hankali ne. In ka ga yau ka fara a hankali a hankali za ka bi har ka ga ka cimma abin da kake so ka ci.
Ka cimma nasarar.
Na
To Malam Shahid Sani Abdullahi, mun gode.
godiya nake.
Jama'a masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, inda wannan manhaja ƙwarai za ta yi amfani wajen irin su Muhammad da Naomi domin ba su cika shan magani a kan lokaci ba. To wannan manhaja za ta taimaka wajen ganin an dinga tunasar da su yanzu fa lokacin shan magani yayi, domin in sun ji sauƙi kowa zai ji daɗi, har ku masu kallo da kuke gida. Masu wallan shirin Gari Ya Waye yanzu nake cewa Muhammad da Naomi, gare ku.
To shirin Duniyar Fasaha kenan, inda muka ga wannan matashi wanda ya kirkiri wannan manhaja ta wato tunatar da mutane wanda ba sa son shan magani kamar su Muhammad. Ko kana sha ne?
A ni ina shan magani, wato abin da nake ƙoƙarin cewa ma ina ganin kamar ya kamata a ce duk mace tana da wannan yasa mafi akasari mata ma a'a, ai yanzu kin ji cewa ne mafi akasari.
Ka san? Eh. A'a. Oh, mata ne kawai suka faɗa rashin lafiya? Yau.
So da yawa zaka ji mata suna cewa ba sa son shan magani.
Ya sun manta. Ai akwai wanda na sani ma shi kadai.
Cewa suke yana musu girma kuma makogwaro ko?
Eh mana. A wata wanda na sani fa da girman ta fa sai ta sa wannan magani a cikin cokali an zuba ruwa fa, kai da ka san yara ɗin nan yadda ake ba yara magunguna su suke zuba, eh mana.
Eh. Wasu kuma a sa shi a cikin kotu ko cikin biredi.
Wasu kuma suna ganin daga sun sha ɗaya sun sha biyu su ce sun samu lafiya, ai kawai shauran aje a ajiye su. Wasu kuma mantuwa ne da su gaskiya.
To wani lokaci ina ganin kamar ita wannan manhaja za ta fi amfani ga ƙila wanda yake da mantuwa. Don su waɗanda ba sa son shan maganin, ko da abin ya tuna musu ba za ma su so su yi amfani da wannan manhaja ba.
Eh mana, za su ai kamar alam ne, sai su tura wayar tasu ma gefe su ce ai su kawai ba ruwansu da wannan magani. To gaskiya wannan matashin ya taimaka ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
Kaga shi wannan manhaja da ake yi wa ba wanda kawai ba a ce kawai ka dinga yi wa manhaja wanda ba shi da amfani ba. Kaga wannan kamar yadda ya magana ya ce ya dan zo zai je asibitoci ya dan yi gabatar da shi wannan abun, kuma muna zaton gaskiya likitoci za su karɓi wannan abun saboda yana da matuƙar amfani sosai.
Mm. Mm. Ai kamar ina ganin abin da muke faɗa, wani lokaci ka zauna ka yi nazarin abin da yake damun al'umma.
Mm.
Idan kana ƙoƙarin ƙirƙiro wata manhaja sai ka yi tunanin to idan na ƙirƙire ta za ta amfani al'umma.
Mm.
Ta haka ne idan ka ma yi wani abin za ka ga ƙila zai sami karɓuwa. Kamar yadda muka saba faɗa ne ko a sana'a, idan za ka yi sana'a ka yi tunani gurin da kake, al'umma da suke ciki kuma me suke buƙata, wannan zai fi sawa ƙila idan ka shigo kaga ka shigo da ƙafar dama kamar yadda ake faɗa.
Mm. Wanda gaskiya ne abin da nake gab da ba su har yanzu ba yi wannan manhajan da za su samu kuɗi ba fa. In ka danna kawai, a'a, kawai in kana danna wani manhajar kuɗi su fara shigo maka kawai.
Ana sa akwai manhajar samun kuɗi fa. Ai ba za a baki ba, duk wanda ya manhajar sai ya bata a gida shi kaɗai.
Ba wai sai na siyar. Awa ba.
To masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a wannan shirin namu na Gari Ya Waye na wannan lokaci, da fatan kun amfana da abubuwan da muka kawo muku. Sai kuma gobe, amma kafin nan a muna cikin wannan satin na zaɓe, da fatan dai kiran gidan da muke yi, da fatan dai ana ji, dan Allah a yi zaɓe ban da faɗa, a je kawai a kada kuri'a, a koma gida a zauna a jira sakamako. Muhammad, da kai ma na san zaka je ka kayar da kuriyar ta.
Kwarai da gaske, matasa musamman mu yi amfani da wannan dama wajen ganin cewa an zauna lafiya. Za a iya cewa duk wanda kaga zai kawo tashin tashina, ko ya kamata ku tsaya ku ga cewa ba a samu tashin hankali ba, musamman a wannan yanayi da muke ciki. Da fatan za a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Lokaci yayi da za mu yi bankwana da ku, sai kuma gobe idan Allah kai mu za mu sake shigowa domin ɗorawa a cikin shirin na Gari Ya Waye. Muhammad Abubakar sunana.
Naomi David nake cewa sai gobe idan Allah ya kai mu, a huta lafiya kuma a zauna lafiya.
Masalam.